Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ai partagen bidiyon ga, ai liking, hakan yana sa duk bidiyon da muka azo kai sauran ganin shi. Ina so in kawo muku kaɗan daga cikin abubuwan da ke faruwa a Faransa, ko menene maharin wannan abin. To na farko dai, maharin wannan zanga-zanga ta Faransa da kuke gani ta ƙici ta ƙi canyewa, maharin ƙasashen mu na AES suna maharin ta. Mu kuma alhamdulillah ma ba ya ce mun ci godiya ta muke yi. Mu sun yi muna, mu kuma tuwon kishi yaram ko yake so. Tuwon kishi yaram ko yake so. Faransa irin abin da ta muna yau, in Allah ya yarda mu kuma za mu rama insha Allah. Waɗanda shugabanni na ƙasashen AES muna musu godiya, muna jinjina musu da irin jan ƙoƙarin da suka yi. Wallahi mu sun duk wani abin da ke cikin kanu mu sun yadda mu shi. Duk wani duhu da ke damuwar ɗan Afirka, wallahi sun yadda mu shi. Ba wai ƙasashen mu ba, waɗannan ƙasashe saura makwabta da kuke gani sun yi shu, wallahi ba su da yanda za su yi ne. Amma duk ƙasashen Afirka babu wanda ba su sha AES yau. Sannan za na gaya muku akwai wani rikici nan da kuka gani aka tusa samuna, wanda za ni faɗa muku menene muhare shi. Wannan hare-hare da kuke gani ana kai muna, makwabta ƙasashe cika kan sun ɗebi ruwa. Faransa cikin su ya ɗebi ruwa saboda shugabannin AES sun ce za su wani babban taro a ƙarshen shekarar ga a ƙasar Mali. Wannan taron yana ɗauke da bayanan ne da yawa, yana ɗauke da abubuwa da yawa masu muhimmanci. Abu mai muhimmanci na farko wanda yake ɗauke da shi shine za mu tsammanin cewa insha Allahu a ƙarshen wannan shekarar, wannan taron na ƙarshen shekara, za mu ji labarin kuɗin AES bi iznillahi cikin wannan taron na ƙarshen shekara insha Allah, wanda za a yi a nan ƙasar Mali. Don haka dole ne ƙasashe makwabta cika kansu ɗauki ruwa. Faransa tun da aka yi kurita, tun da aka fara kurita ta Mali, ta Burkina Faso, kayan a yi ta Niger, tun da aka yi wa'annan kurita, ƙasar Faransa ba ta taki lahiya ba. In kun diba ku gani yanzu cikin shekara 5 ƙasar Faransa an yi prime minister biyar aka yi. Cikin shekara 5 sun yi prime minister biyar. Waɗanga da annan suna educate ɗin wajen democracy. Eske akwai ta can yau? To kuma menene makasudin prime minister har suka kai biyar? Faransa dai, ƙasar Faransa tana da bige da ɗimbin bashi wanda kuɗin bashi wanda ba ka zato. Ƙasar Faransa na nan da shi. Wanda bashin ya sa duk prime minister kin da aka ɗauka aka zo ya zamna ya barakunta ya da dibin yana za a yi wannan bashin a hidda shi, ya kasa a hidda shi, aka bai iya ba, a sa wani. Har aka zo wannan lokacin, har yau aka zo wannan lokacin da muke ciki shi, bashi na ta karuwa na shi kai, tunda kuma Faransa ta zo ta ɗauka mu ɗaukar dukiyar da gare su, suna zuwa suna taya ma suna kai Ukraine ana faɗa da Rasha. Sun kai sojoji an kashe, sun yi mi ba irin abin da ba su yi ba. Ƴan Faransa suka gano cewa ku talaucin ma ya yi musu yawa, sannan kuma ana ɗauka sauran dukiyar da gare su ana kai. Kuma za ni ba ku wani kusa ne kawai masu ganin cewa ƙarya na aka yi, Faransa ba ta ɗaukar dukiyar mu. Yau za ni ba ku wani ƙiyasi kaɗan. Ƙasar Faransa ba ta da zinariya a cikin ƙarƙashin ƙasar ta, amma réserve d'or wanda aka cewa zinariya ta aje ta adana cikin ma'adani, Faransa ta yi kowace ƙasa zinariya ta adana cikin ma'adani wadda adana gare su. Ina ta hitar ita a ƙasashen mu na Afirka? Da haka ƴan uwa, ku yarda ka ku yarda, kun san da cewa kai ka sani, ni na sani, kowa ya sani da cewa suna unhwani da mu ne a makasudin kuma baƙaƙen Turawa da muke tare da su. Su ne ga gwada masu paske ba a cin gari yaƙi sayar ɗan gari. Baƙaƙen Turawa da muke suna gwada musu hanyoyin da za a bi a zo a ci saura aka aikashe mu raba da su. Yanzu da wannan ta ɓarke, ina suke? Ba su watse ba. To Allah Ubangiji ya ƙara nisanta mu da su. Da haka ina gaya muku ƴan uwa, baƙaƙen Turawa da muke tare, kun ga duniya ta yi muku wa'azi ba ku saurara ba. Malamai sun muku wa'azi kun ki saurare. Yau duniya ta annan tana muku wa'azi na duniya, kuma dole ku saurare ta. Da haka ƴan uwa, mu daure wannan, mu san cewa wannan taron da za a yi na Mali a ƙarshen shekara, bi iznillahi, in Allah ya yarda, muna sa ran cewa za mu ji babban bayanin kuɗin mu na AES cikin wannan taron. Haka muke tsammani ga Allah, kuma haka ne in Allah ya yarda. Ko shi an muharin wanga yaƙe-yaƙen da kuke ganin ana sa muna, a kai muna hari na, a kai muna hari na, paske idan aka bari wannan lokacin ya zo ganin aka yi har yanzu dai za a ƙara wata hasara. To saboda haka nan na yasa ko ina ataki ya ƙi ƙare a ƙasashen ga uku na AES. Kowace ƙasa ƙasashen ga uku na AES, kullum kana ji an ce an kai hari wuri kaza. Mutanen gaba ba su ƙariya. Kamar nan na aka aiho sai ka ce cikin ƙasashen mu na aka aiho ƴan ta'adda ga. Su kuwa fa ƙasashen makwabta. Inda dai ta'addancin ga ba dan abin mu na aka yi mana shi ba, me yasa ƙasashen makwabta waɗanda ke goyon bayan Turawa suka zama na lahiya lau? To inci yana da kyau, ka nemi inci ko a mutu ko aire, kamar yadda wa'annan shugabannin suka dage suka ce sai incin su sun samu incin su. Muna so duka ɗan ƙasa na kirki ya goya mu wa'annan shugabannin baya. Kuma in Allah yarda an zo ƙarshen wahala, bi iznillahi an zo ƙarshen wahala. Komai yana da ƙarshe. Waɗa duk waɗanda muka yi, ba mu ta Rwanda ba, ba mu ta Angola ba. Yau waɗannan ƙasashen suna aka kira ƙasashe waɗanda suke Irin tsabtacin ƙasashe. Yau duk Afirka babu ƙasa wadda ta hi Rwanda capital mai kyau, kuma babu ƙasar ta yi faɗa irin ta Rwanda da Angola. Duka waɗannan ƙasashen yau sun samu lahiya. Don haka mu daure, 'yan uwa, insha Allah mu ma za mu zo ƙarshen namu. Assalamu alaikum.